Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Sab Technology kamar kullum. Sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan wannan wayar, wato ita ce ake cewa da ita MI kamar da kuke kallanta. Wannan MI ce wacce za a ce Redmi 2 kenan, sunanta kenan. MI ce wacce ta yi ƙaurin suna irin wannan aikin. Kamar yadda kuke kallo, ita wayar tamu ta ce da mu "This device is locked." Ga ta gaya mana cewa alamun cewa ita wayar ta kulle kenan. "This device is associated with an existing account for security reason." Ga ta ga muku. Da kamar da kuke kallo, ga ta mana dogon turanci da ta ce da ku "Active this device", sai ka taba shi kamar haka. To da zaka taba a nan gun, zaka ta tambaye ka cewa ka shigar da wannan MI account. To mutane da yawa ma ba san ma MI account din ba, hatta masu flashing ma da yawan su suna flashing ne, to amma da za ka kashe su su ba san ma MI account. To insha Allah a cikin wannan darasi zan koya muku yadda za ku cire wannan MI account. Dama a darasin da ya gabata mun saka muku software ta Smart Key kenan. To wannan aiki za mu yi shi da Smart Key, ana yin sa da Miracle Thunder Edition. To amma kuma saboda an yi shi da Miracle Thunder Edition, shi wannan MI account din yakan sake return ya sake dawowa, tunda za a ce idan ka cire mutum kamar sati ɗaya ko kuma sati 2, ko kuma ko da a ce ya je sa mata wannan email ɗinsa ko kuma ya je sa wannan security, sai ga shi wannan MI account din ya dawo. To saboda haka zan koya muku yadda za ku yi deactive ɗinsa da Smart Key kenan. Ita ce take cire shi permanent. Saboda haka software ta smart wannan ta Smart Key ita ce take cire wannan MI account permanent, saboda ita Miracle Thunder Edition tana cire shi ne iya temporary haka da za a ce 'yan watanni ko kuma 'yan satuka sai ga ya sake dawowa. Ko da a ce kawai mutum da Miracle Thunder Edition, to zuwa lokacin sai ya sake dawowa ya yi ma complaint din cewa wannan abun ya dawo. To saboda haka za mu koyi yadda ake cire wannan abu da Smart Key. Saboda haka wanda ba su da ita su duba ɓangaren description, wato a sun cire mai Telegram na aje ta a nan gurin. Sannan kuma idan mutum bai kalli darasin ba, ya sake lalaba ya kalli darasin ba da muka yi na kwanakin ba da suka wuce, zai ga wannan shi wannan bidiyon da muka dora. Saboda haka ba tare ɓata lokaci ba, wannan da shine za mu yi aikin inda za mu cire wannan MI account. Kuna kallo, za ku ga wayar kala kala ce. Kun ga yanzu wannan gashi mai bakar fuska ce, to amma za ku ga wata kalar za ka kama haka take, kun ganta ko? Za ku ga kala kala ce. Yanzu dai kun ga wannan, idan mutum bai gane waccan ba, to ita ce dai wannan da daidai iri ɗaya ce. Za ku ga akwai mai thumbprint, akwai mara thumbprint. Saboda haka duk da mai thumbprint da mara thumbprint da aikin nasu kala ɗaya ne. Don haka za mu je yanzu mai aikin namu, sai yanzu koya muku inda aikin ke da Allah subhanahu ta'ala.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyo.
Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu. Kun ga yanzu gashi da hayan ta ce da ku "This device is locked." To wani hanyoyi zaka bi domin ka sita ta ka dora ta a shi smart key din kenan? Hanyoyin da aka bi, ko da a ce kai ƙoƙarin kashe ita wayar, to ita wayar ba ta kasu ba. Inda tana cikin wannan abun, ko da kai ƙoƙarin kashe ta, za ku ga to ita wayar ba ta kasu ba. Ko da kai ƙoƙarin kashe ta, za ka ga in kashe active din, idan kai haka, in kai ƙoƙarin kashe wayar, to za ka ga a majority lokuta ita wayar ba ta kasuwa. Kun gani ko? Za ku ga na yi wata tana kasuwa, amma kuma wata ko da kai ƙoƙarin kashe ta, ita wayar ba ta kasuwa. Kun ga yanzu gashi yanzu na danna muku to amma kuma ita wayar ta ƙi kasuwa ga baki ɗaya. Kun ga yanzu na danna muku to amma ba ta kasu ba. To na hanyoyi zaka bi domin ka saka wannan wayar a cikin fast boot mode. Saboda haka shi aikin namu na fast boot mode ne. Hanyoyin da aka bi ka kashe ka sa ta a cikin fast boot mode din shine, kun ga yanzu wannan shine madanta na kunnawa, wannan kuma shine madanin board na rage ƙara. To sai ka danne madanin wannan madanin kashewa kenan. Idan ta tafi wayar da ta mutu, kafin ta kawo, sai kamar zaka danne madanin wannan ƙaro ƙara kenan, rage ƙara kenan. Kuna kallo, zan danne ta kamar haka. Idan muka danne ta, sai wayar ta mutu, kafin ta kawo sai mu yi maza sai mu danne madanin bolin. Kun ga yanzu gashi na danne madanin kunnawa, gashi yanzu ta mata mutu ba. To kun ga to ta ɗauke, to sai ka samu sai ka haɗa da madanin wannan ƙarun. Yanzu gashi ta shiga cikin fast boot mode. Saboda haka yanzu gashi da muka danne, tana daukewa kafin ta kawo, tana daukewa kafin ta kawo, sai kamar sai ka danna madanin kashewa, kar ka daga makunnar, za ta shiga fast boot mode kamar haka. Saboda haka yanzu gashi wayar ta mu ta shiga cikin fast boot mode. Za mu je yanzu mai aikin namu, sai mu zama nuna muku inda za ku zo ku cire wayar insha Allah.
Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce XTM, gashi ta ce da mu smart key. Sai ka zo sai ka double click ka buɗe ta kamar haka. Misali, bacin kai ta yi searching, sai ka jira ta buɗe. Bacin ta yi searching, za ta nuna maka wannan gurin, sai ka ce ta OK, sai ka zo gurin ta ce da ka OK, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba kamar OK, ita computer ka ta yi searching kamar da kuke kallo, za ta yi maka wannan alamun loading din, sai ka jira ta gama searching kamar da kake kallo. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ne ta ce wayar tamu gashi ta buɗe, kuna kallo nan gurin aka ce da kai Android, sai ka taba shi kamar haka.
To kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu. Bacin ta shiga fast mode, yanzu mun gama seta smart key din mu kenan. To abin da zaka kawai Za ka ɗauki cable ɗin ne kai tsaye ka saka shi haka jikin waya kai tsaye, misali kamar haka za ka saka shi, kun gani ko? To za mu je yanzu mu yi aikin namu a jikin ita kwamfuta tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Bayan ta buɗe maka, ga wani gurin aka ce da kai MI account nan gurin kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka zama wata da kai unlocked ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. To kun ga misali yanzu gashi da muka tura, gashi ita wannan ita abar tamu gashi tana sace, kuna kallo kamar da kuke kallo. To kun ga gashi ta ce da mu wannan, erase MI account done. Gashi nan alamar cewa ta gama kenan. Saboda haka za mu je yanzu mu duba mu ga abin da wata mata, sai mu zo mu ci gaba da aiki insha Allah.
To alhamdulillah rabbil alamina, kun ga yanzu gashi nan da muka gama ta su da mu don. To tana gamawa ita da kanta zaka ga ta kashe kanta, sai ta sake kunna a karo na biyu. Saboda haka in ta kunna din, akalla ba ga ba ta kawo za ta iya minti 5 ko kuma ta minti 10 ko kuma ta minti 3, ya danganta da irin yanda ita wayar ta kunnu kenan. Saboda haka, saboda mu yanzu muna aiki, ba za mu bari ta wannan mintunan ba, za mu dan tare aikin. In ta gama searching din, sai mu zo mu nuna muku yadda za ku wuce da ita insha Allah. Kuma ta watsa muku fuska kamar haka. To abin da zaka yi na gaba shine ga wata kibiya suka taba ta kamar haka. Bacin ka taba ta, za ta tambaye ka a nan ta ce da kai ka sa wannan yaren da kake so kenan. Sai ka zabi United States, English United States, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, ga wata kibiya daga nan gefe, sai ka taba ta kamar haka, sai ta wuce da kai. Bacin ta wuce da kai, a nan gurin za ta nuna ta ce da kai "Choose your region", misali kamar ka zabi ƙasa, kamar choose your country ne, ka zabi cikin ƙasar da kake ciki kenan. To saboda haka ni dan Najeriya ne, don haka zan je zabi wannan ƙasar Najeriya, sai zan zaba misali kamar da kuke kallo. Misali wannan ita ce Najeriya, sai mu taba ta kamar haka. Bacin ka taba Najeriya, ga wata shuɗe kibiya daga nan gefe, sai ka sake taba ta, sai ta wuce kamar haka. Bacin ta wuce, ta ce da kai "Connect to network", misali kamar ka tura ta zuwa ga network din kenan. To ga dan wani kuma kallon ce da kai skip din daga nan gurin, ga wani gurin ce da kai skip, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, za ta watsa maka fuska kamar haka. Ga wata kibiya, sai ka taba ta ka wuce kamar haka. Bacin ka wuce, a nan gurin za ta dan yi search kamar da kallo, sai ka dan jira ta. Ta ce da kai "Insert SIM card", nan gurin ta ce da kai "Check, check, check again", misali nan gurin ta ce da kai haka. Ga wata kibiya, sai ka taba ta kamar haka. Bacin ka taba kibiyar, ta ce da kai "Google account, do you have a Google account?" To ba mu da shi, sai mu ce ta no, sai mu taba, sai mu ce kamar haka, tunda aikin flashing aka ba mu. Bacin ka taba, ta ce da kai "Add your fingerprint". Bacin ka taba, ta ce da kai "Add your fingerprint". To ba mu buƙatar mu seta saboda aikin flashing aka ba mu, sai mu taba wanda aka ce da mu wannan "Skip this step", sai mu taba kamar haka. Bacin mun taba, ta ce da mu "Additional setting", sai mu taba wannan kibiyar kamar haka, sai ta wuce da mu. Bacin ta wuce da mu, a nan ta tambaye mu, ta ce da mu "Improve location accuracy", sai mu taba, sai mu ce ta agree, sai mu taba kamar haka. Bacin mun taba, sai mu ce ta wannan yes din, sai mu taba kamar haka. Bacin mun taba, to a nan ta ce da kai "Choose a themes". Anan ta nuna maka cewa ka zabi irin fuskar da kake so ka sa akan wayar. To sai mu zabi, sai ka duba ka ga wacce fuska ce ta burge ka. Ni dai wannan ta fi kwanta mun, sai mu zaɓe ta kamar haka. Wannan rose din, sai mu zaɓe ta kamar haka misali, sai mu taba wannan kamar rose din, sai mu taba kamar haka. Bacin mun taba, ga wani gun da ce da mu ya kibiyar nan, suka taba kamar next, suka taba kamar haka. Bacin ka taba, a nan tana yin apply, suka jira ta gama yi. To kamar da waje kallo, gashi ta ce da mu "Setup complete", sai mu taba wannan kibiya, sai mu taba kamar haka. Bacin mun taba, za ta dan yi loading kamar da kake kallo, ta ce da kai "Loading application", sai ka jira ta gama yi. Kun ga kokura za ta ce da ku "Loading application" a nan gurin, to sai ka jira ta sai ta gama. Akalla ba ka ba wannan tana ɗauka minti 1 kafin ta kammala. To yanzu gashi alhamdulillah rabbil alamin, ita wata mu ta gama buɗe kamar da kallo yanzu. To kun ga yanzu gashi na alhamdulillah rabbil alamin, ita ga wata mu ta buɗe. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake ce MI account akan waya irin wannan MI kenan da dangin irin ta. Yanzu dai na koya muku yadda ake cire MI account. To wannan shine hanyoyin da ake bi ake aiki da ake cire MI account. Yanzu mun koya muku aiki da smart key ta yadda ake cire MI account. Saboda haka akwai sauran darasa a cikin smart key da za mu zazzakulo su, suna da yawa gaskiya a ciki. Saboda haka ina fata da Allah wannan bidiyo ya amfana da kai. Da Allah idan wannan shine farkon zuwan ga cikin channel na baka taba ta ba sai da Allah ya saka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, yanda za ta da abin da muka dora za a dinga sayar da kai. Idan kana cikin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon ka danna ma alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyo idan da mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan aikin ana sa ₦1,000, in ka ga da maka iya caji mutum 500 ko 700. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ga bidiyo irin wannan masu amfani, sai kalla ɗaya bayan ɗaya.